Na'am, bayan kun shiga cikin kasan Makka, an kai ku mazauninku, masaukinku, to lokacin yanzu ne za ku huskanci Masjidil Haram, ya'ani harami. Daga Masjidil Haram za ku je ki je ki sauke wannan nauyin umuran nan da kika yi niyya. Shi sa kina cikin labbaika, kun je kun kai labbaika, an je an sauke kaya. So da yawa za ka ga mutane ana gudu da an kai, ana sauri, riganganto, ana gudu wai kama daki da sauransu. Su mutum sai Allah. Shi sa yan waye, idan muka je don saboda Allah, idan ni na yi gentle, ke kuma kika yi gentle, kin ga kaman komi ya yi kyau. Ba wanda zai kwana waje, kowa zai samu wuri insha Allah. Shi yasa watakila ma ke da zaki yi jinkiri, ki yi biyayya da gudu-gudu da wani kada mutuncin ki nan ma, ita wannan nan ma ba za ta samu wanda ke zaki yi kwanciyar hankali ki samu ba. Isa bayan kun samu wuri, an gwada muku masauki, kowa ya sauke kayan shi, to yanzu ba abin da ya saura miki shi dai ki je ki yi aikin umuranki. Umra aiki guda, wajibin umra guda uku ne. Shine a lokacin da mutum ya shiga masallaci, kin je kin ga masallacin Kaba, kin shiga masallaci, ana shiga masallacin kuma ba wani addu'a daban ba ne, addu'an da muka saba muna yi masallatayya shine za mu yi mu shiga cikin wannan masallaci. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulullah, Allahumma ighfir li zunubi waftah li abwaba rahmatik. Da wannan zaki shiga cikin masallacin Kaba. To bayan kin shiga cikin masallacin Kaba, kin shiga yanzu ke begenki duka ki ga Kaba, ana Kaba, kin duba Kaba cikin fato, kin duba Kaba cikin fato, kin duba ga wani tulu. Muna yara idan mutane suka aka je haji aka zo, za a zo mana da irin hoton nan na yabin nan yara kanana, wannan hoton yanzu ma an bar kawo shi. Sai a yi ta nuna maka ana cewa to shi ke, sai a ce wai ga Safa da Marwa, sai a ce maka ga Kaba, sai a ce maka ga mamman na na Fatima, yani Hajar al-Aswad ke na mamman na na Fatima, kowa ya te ya te tsotse. Kuma haka mutane ma suka ɗauke shi, ba wai rashin sani ko yaranta ba ne, domin da yawa ma jahilci su ma ba su sani ba, haka suke tama wai mamman na na Fatima ne. Subhanallah, ai da kuma ya zama wulakanci. To wanga shine Hajar al-Aswad nan da ake zuwa ana kisi, shi wannan ake faɗi haka nan. To gashi nan ke kina nema ki ga Maka, gashi kuma alhamdulillahi kin ga Maka, kin ga Maka, gashi Allah sa kin shiga kin ga Kaba. To wani irin santi zaki? Da yawa sun je Maka sun yi santi, wata da ta kai ta ce to ɗakin Kaba gani na zo, Safa da Marwa gani na zo, gani na zo, gani na zo. To kaga wannan ya zama shirme. Amma idan kin je shi da ala basira, to wannan lokaci idan kin ga Kaba, maluma su yi ƙoƙari suka ce abin da zaki ce mana ne addu'an ganin Kaba shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم زد هذا البيت تشريفا وتكريما وتعظيما ومهابة ورفعة. To wanga wai shine addu'an da mutum idan kin ga Kaba zaki yi kamin ki je ki soma yin tawafi. Shi yasa idan kin yi wannan kika shiga cikin masallaci, sai ki nemi ina Hajar al-Aswad yake. Bayan kin shiga masallaci kin ga Maka, santinki kenan da zaki yi, kina ce Allahu akbar, Allahu akbar, kina girmama Allah, kina ɗaukaka Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dama duk aikin haji duka ba abin da ake so bayi da shi ko bauya da shi, shi kadaitan Allah. Shi sa tun farkon dokan ihramin ki ma labbaika Allahumma na abin da kike ta faɗi kenan.
Labbaik Allahumma labbaik, na ansa kiranka Allah, na ansa. Labbaik la sharika laka labbaik, na ansa kira baka da abokin tarayya, na ansa. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, godiya da ni'ima da sarauta duka naka ne, la sharika laka, Allah baka da abokin tarayya. Abinda alhajiya kike faɗi kenan, na amsa Allah, na amsa, na amsa, baka da abokin tarayya, na amsa. Domin saboda Allah ya tun riga ya ce ma Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim yayi kira, masu amsa sun amsa. Yayi kira, masu amsawa sun yi me? Sun amsa. Insha Allah mun zo mu yi bayani kan wannan aya gaba. To bayan kin faɗi wanshe, yanzu lokacin nan kin salkaka Allah, sai ki je ki nemi ina ne inda Hajar al-Aswad yake, inda zaki soma yin tawafi. To tawafi nan kuma ana soma yin shi ne, shi an ka shiga masallaci akwai wani green light da aka yi shi daga sama, alama wannan da ke nufi ga inda zaki soma yin tawafi. To idan mutum ya kai wurin nan zai yi tawafi, abin da ya kamata yi ne, domin an fi son da a ce mutum zai je ya samu Hajar al-Aswad nan ya kiss, ya sumbace shi, amma bai yi ize ba, ba sauƙi ba ne ki samu ba, masu ƙarfi da maza ma ba su iya ba, saboda tunkoso zahama yayi yawa. Saboda shi sai ki saya daidai nisa, daga nisa ne za ki ce bismillahi Allah, ki cire hannunki ta yani ta inda wannan abin yake, bismillah, za ki nuna bismillah Allahu akbar. Kin ce bismillah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To kamar har wa yau maluma suka ce ana fara yin tawafi da addu'a Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabik wa wafa bi ahdik wattiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan lokacin shi ki soma yin tawafi. Tawafi ba aje mata addu'a musamman da mutum zai yi tawafi, kamar tawafi na farko ga addu'an shi, tawafi na biyu ga addu'an shi, har guda bakwai ba. Yanzu za ki soma tawafi, ko in ba ki soma da godiyan Allah ko suratul Fatiha, akwai addu'a ciki, akwai roko ciki. Ni dai ra'ayina nike faɗi miki, ko da Allah shine nike ga zaki soma, ko a ikhlasu suratul kada ta Allah ne zaki soma, wannan yana wurinki. Idan kin soma ne da suratul Fatiha, kina gode ma Allah, kina gode ma Allah, baki san kin zo ba, Allah ya kawo ki, yanzu kina nema Allah ma ya kara miki mo, kina kadaita Allah. Yasa farkon tawafin ki idan kika yi tawafi ki zo kika kai rukunul yaman, rukunul yaman kamar yadda muka san filan nan guda fudu ne. Idan kika soma na ta farko farko, shi wuri ne Hajar al-Aswad yake zaki yi. Yasa idan kin soma lokacin nan, dan kika te kika kai kwana na uku, she ki cika shi, she ki soma addu'a rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka zaki yi haki zo ki kai inda kika soma tawafin nan, shiki kuma ki yi bismillah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ki kuma wuce kuma sai ki soma kuma tawafi. Haka zaki yi tawafi har kika zo kika kai rukunul yamani kuma sai ki cika shi da rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Idan kika kai inda Hajar al-Aswad yake, shi ki kuma cire hannu ki ce bismillah Allahu akbar. Haka zaki ta yi har ki yi shi so bakwai. To bayan kin yi shi so bakwai, lokacin rabbana atina kuma yayi so bakwai kenan, kin kewaye Kaba so bakwai. Yani na ce so bakwai ba wasu ɗaya zaki ba, domin kila kamin ki doko abin ga rukunul yamani zuwa Hajar al-Aswad nan, kila la'alla kin yaki shi, kin yaki rabbana atina kaman so biyar ko so 10 idan akwai zahama ma, Ko ya fi haka nan, domin saboda tunkoson jama'a kamin ki iya kina biyo ki zo ki kai abin da dai ake so ki ta faɗi kenan. Amma tawafin da zaki ki kewaye kamin ki kai wurin, ke kika san abin da ke damun ke, kika san addu'an da zaki, ke kika san roƙon da zaki har su bakwai. Yasa idan kina roƙon ki, kar ki je ki ga wani kuma na nashi, sai ki bari ki kama nashi, ko ki je kina bin wasu yana karanta abin da yani ke baki san ma'anan shi ba, ke kuma kina bin shi. Tun san me ke ma za ki je ki roki, domin Allah yana jin kowa, yana sauraron kowa, kowane yare kuma kika kira Allah, kika roki Allah da shi, kuma zai ji miki, domin shi ke da yare. Allah ya sa mu gane.